Ba ƙasar ba, jam'iyyar mu ta APC mun karɓi, ƙarƙashin jagorancin Sanata Barau, mun karɓi 'yan Kwankwasiya, 'yan siyasa, 'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, akalla ba ƙasar ba mun karɓi mutum sama da 100,000.
Dala
Sunana Hafizu Sani Liman, Senior Legislative Aide na mai girma Deputy President of the Senate, Senator Dr. Barau I Jibrin Maliya. Wato a alal haƙiƙa jam'iyyar mu ta APC ƙarƙashin jagorancin babanmu Distinguished Senator Barau tana samun ɗimbin nasarori. In ka duba za ka ga kafin yanzu kullum tun da aka dawo zaɓe cikin karɓar 'yan Kwankwasiya muke. Aƙalla ba ƙasar ba, jam'iyyar mu ta APC mun karɓi, ƙarƙashin jagorancin Sanata Barau, mun karɓi 'yan Kwankwasiya, 'yan siyasa, 'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, aƙalla ba ƙasar ba mun karɓi mutum sama da 100,000. In ka duba kuma kaɗan daga cikin nasarori da muka samu, sauran 'yan jam'iyyu ma mun karɓe su. Mun sama wa matasa, mata da ƙananan yara ayyukan yi a Kano bila adadin ba za su irgu ba. A yau ma muna cikin gwagwarmayar wani, mun ɗibi mutane malala gashin tinkiya. To a yau cikin ikon Allah gashi mai girma gwamna ya ga kaɗan daga cikin ayyukan mai girma shugaban ƙasa, shi ma ya ji yana ƙoƙarin canja ceka, har ana kyautata zata in ya zo zai shiga jam'iyyar mu ta APC. To alal haƙiƙa jam'iyyar mu ta APC kogi ce, ko da ta cika tana buƙatar ƙari. Duk wanda zai shigo, har ma dubu ma kowa in ya zo jam'iyyar ma buɗe take. Amma kuma jam'iyyar mu ta APC muna da wasu ƙa'idoji, muna da kuma hierarchy. Burinmu in sun zo za su yi respecting kaɗan daga cikin shimfiɗa da muka yi wa jam'iyyar APC tsawon lokaci. In sun zo za su bi, za su yi respecting abubuwan da suka zo suka samu a cikin jam'iyyar nan tamu mai albarka. Mai girma Distinguished Senator Barau I Jibrin, kamar yadda na faɗa, shine jagoranmu. Ya yi abubuwa kala-kala, ya gina jami'o'i, ya fitar da ɗalibai ɗaiɗaikun su ƙasashen waje sun je sun yi karatu, ya fitar da ɗalibai ɗaiɗaiku da dama, zan ce bila adadin, cikin jami'o'inmu na cikin gida Najeriya. Ya gina jami'o'i kala-kala, ya yi Open University, ya yi distance learning institutions da dama. Daga jami'ar Usman, jami'ar Dutsen ma sun zo ɗalibai aƙalla ba ƙasar ba da suka shiga makaranta, wala Northwest wala distance learning universities ɗin nan, aƙalla ba ƙasar ba muna da record na mutum dubu sama da 30 wanda suke ƙoƙari suke karatu a ƙarƙashin jami'o'i da mai girma Distinguished Senator Barau I Jibrin ya gina. Kar manta, duk wani ɗalibi da yake yankin Kano ta Arewa, mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya daga shekara 10 baya yana biyan scholarship, rabon kekuna, rabon babura, rabon motoci da ɗalibai, rabon kwamfuta, rabon abubuwan kayan karatu na sakandare bila adadin mai girma Sanata Barau I Jibrin yayi. In ka je ɓangaren lafiya, asibiti ka tokan mai girma Sanata Barau I Jibrin ya ɗauko wani sashi na Malam Aminu Kano ya kai ƙaramar hukumar Bagwai. Wannan ci gaba ne. A ƙarƙashin mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ne kaɗai aka gina Federal Medical Center a Gwarzo. Yanzu mai girma shugaban ƙasa ya ɗaga likafarta ta zama Federal University. So idan na tashi ina lissafa ma wasu daga cikin ayyuka na mai girma Sanata Barau I Jibrin, ba za mu samu kwana nan muna lissafi ba mu ƙarasa ba. So mai girma Sanata Barau I Jibrin uba ne, jagora ne wanda ya cicciɓi jihar Kano, ya taimaki al'umma, kuma yana Allah ya so ya yarda, na san idan muka ba shi dama ya mulki Kano, al'ummar jihar Kano insha Allah ba za su ji kunya ba.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.